Katafaren dam ɗin mai tsayin mita 145 da faɗin marabbaɗin kilomita 11 sai kasance kafa mafi girma wajen wadatar da ƙasar da makamashi, kuma aikin gina shi na ci gaba da gudana yanzu haka.
Ethiopia's Grand
Katafariyar madatsar ruwa da Ethiopia ke ginawa za ta kasance mafi girma wajen samar da makamashi a nahiyar Afirka, inda dam ɗin zai dinga samar da megawatt 15,000 a kowace awa guda daga shekara ta 2022.
Blue Nile River.
A kowace shekara wannan dam zai dinga samar da makamashi ga gidaje akalla 10,000 a ƙasar ta Habasha, wacce za ta kuma riƙa sayar da wani kaso na makamashin nata ga ƙasashe makwabta. Ma'aikata 6,000 ne da yake aikin gina wannan dam ba dare ba rana, wasu lokutan a tsananin zafin rana, wanda ke kai digiri 50 a ma'aunin zafi a waɗansu watannin. Abdu Ibreya injiniya ne da ke aikin kanikanci a wannan wuri tun a shekara ta 2011.
The purpose of this dam is to store water. So this water flows and rotates the turbine.
Dam ɗin zai tare ruwan kogin da ke kwarara ta yadda zai iya juya injinan, su kuma su dinga samar da makamashi, amma aikin ba mai shan ruwa da yawa ba ne.
This turbine generates electricity. This project doesn't consume water.
Ruwan da aka tare zai bi ta cikin injina ne ya sarrafa makamashi, daga nan kuma ya koma kogi.
All the water stored will pass through the turbine, generating electricity and go to the main stream again.
A kowane ɓangare na wannan kogi za a girka tashoshin sarrafa lantarki waɗanda za su ƙunshi injina 13. Aikin ya fuskanci tsaiko na shekaru saboda matsalar cin hanci da rashin jagoranci na gari. Kefal Exo ya kwashe shekaru 5 yana aiki a wannan wuri, ya kuma kagu ya ga an kammala wannan aiki a cikin ƙanƙanin lokaci.
ሀገራችን
Ƙasarmu na fama da matsala ta makamashi, amma wannan aiki zai kasance babban alheri ga Habasha, ba ma ga ita kaɗai ba, har ma ga sauran ƙasashe na Afirka.
ያለባት ሀገር ናት እና ከዚህ ግድብ ምክንያቱም ለእኛ ብቻ ሳይሆን ለአፍሪካ ሀገራትም ጠቃሚ የሆነ ግድብ ነው ብዬ ነው የማስበው።
Domin wadatar da dam ɗin da ruwa, an tanadi tanki mai cin cubic mita biliyan 74 wanda za a riƙa cikawa da ruwa tamkar da wani ɗan ƙaramin tabiki.
In a few years,
Ina ganin nan da 'yan shekaru ƙalilan wannan wajen zai kasance maƙil da ruwa.
area water.
Sai dai wannan aiki ya haifar da takaddama da ƙasar Masar da ke a yankin ƙasan kogin, da kuma ke fargabar cika tankin da sauri zai rage ƙarfin ruwan kogin da ma waɗanda za su isar mata. Amma kuma Ethiopia ta nace kan cika tankin a cikin shekaru 7 masu zuwa, a yanda Masar ke cewa babu wani tabbaci da ta samu da gare ta na sakar mata ruwan idan an fuskanci dogon lokacin fari. Sai dai wasu manazarta na ganin Masar na nuna da matsanta ne kawai domin kare ƙarfin faɗin da take da shi a yankin.
It's not about technicalities. It's not about
Ba batu ne na nuna hikima ko neman ƙuntatawa ƙasashe da ke ƙasan kogin ba, batu ne na hamayya da nuna ƙarfin iko a yankin.
harming of the downstream country. I think showing the power and being hegemony in the region could be the purpose.
Amma a bisa manufa, yarjejeniyar ta tanadi cewa kada ƙasashe da ke yankin saman kogin su cuta wa na ƙasa.
In the declaration of principle, it is clear that the upper countries, they would not significantly harm the downstream countries.
Domin idan har matsalar ta zamo babba, to ko su ba za su iya samun ruwan da suke buƙata ba.
Meaning, if there is a significant harm, they will not even take the waters.
Akalla kaso 50 daga cikin 100 na 'yan Ethiopia na rayuwa ne babu lantarki. Shi yasa gwamnatin ƙasar ta kagu a kammala aikin da wuri, ta yadda tashar sarrafa makamashin ta farko za ta soma aiki nan zuwa tsakiyar shekara ta 2021.